A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma muna ma kowa barka da Juma'a, kuma insha Allah za a ga mu mun zo cikin wani shiri na musamman wanda muka sa masa Jikan Magori. A wannan shiri yana ɗauke da dukkanin wani abu da ya shafi rayuwar ɗan adam da kuma abin da ya shafi matsalolin yau da kullum da al'umma ke fuskanta, da kuma abubuwan da ya shafi tun daga lafiyarsu, abin da ke kawo masu cuta da kuma abin da ke kawo masu saɓaninsa. A insha Allah cikin wannan shiri mai muhimmancin gaske muna tare da babban baƙo kuma malami daga cikin malaman Ashabul Kahfi ko muƙaddamai na Sheikh Amirul Wa'izina, Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, wanda duk duniya ta san me ke faruwa da wannan malami kuma ta ina aka faro. Wasu ma sun mamance me ke faruwa saboda abin ya yi ɗaci. Su waɗanda ake suke zargin shi da abubuwan da suke zargin shi, duk jikinsu ya yi sanyi. Sun bar irin wannan yekuwar da suke, duk sun saurara. Sannan kuma zuwa yanzu fa ana shiga kotu, ba su sanar da al'umma, ko suna sanarwa, suna sanar da al'umma ta wata hanya daban. To shi na sa muka ƙirƙiri wannan shiri a don ya rinƙa zo muku da al'amura kai tsaye da kuma waɗanda abin ke faruwa da su. Yau muna tare da Sheikh Yakubu Adamu Sahibul Raddi, wanda ɗaya daga cikin muƙaddamai ne na Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara. A insha Allah malam, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Jikan Magori.
Barka dai, barka dai Malam Aliyu.
Barkanku. Insha Allah kuma kuna tare da mu a yanzu za mu fara tambayar su malam, a shin ina aka kwana game da al'amarin Sheikh Abdul Jabbar?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in. Amma ba'adu, yan uwa masu tarar wannan shiri a daidai wannan lokaci, ɗaukacin yan uwa baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, ina yi wa Allah ta'ala godiya da irin su Sheikh Mallam Aliyu Abdullahi Alkasim da Allah ya ba mu irin su, a ba dan komai ba domin ƙoƙarin amfani da damar su ta irin wannan kafafe da suka zamto su ne yanzu wato farfajiyoyi na sadarwa da kuma aika saƙo da sanin abin da yake faruwa a duniya baki ɗayanta. To wannan nau'i ne na jihadi da kuma dole a yi jinjina a kansa. Allah ta'ala saka musu alkhairi. To kamar yadda jawabi na shimfiɗa ko na buɗewa ya gabata daga shi Malam Aliyu cewa a wannan farfajiya farfajiya ce da za mu ɗan yi tsokaci dangane da abin da yake faruwa da Maulana Amirul Wa'izin, wato wannan dambaruwar ta baƙin zalunci, ta mummunan zalunci, wanda za mu iya cewa a ƙarnonin nan namu na kusa-kusa ba a samu wani malami da aka yi masa irin wannan danƙa ta baƙin zalunci irinsa ba, ba don komai ba sai don wala'insa da cikakkiyar soyayyarsa ga manzon Allah da kuma wala'insa ga 'ya'yan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da yaƙar duk wani abu da ba sunansa addini ba ko wani abu wanda ba shi da sitamfin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan kada ka daɗa kada ka rage shine dalilin da yasa wasu suka yi amfani da damar su domin cuno ita hukuma kenan ko gwamnatin Kano bil akhasi a kansa domin ita ta yi musu maganinsa. To amma dai muna gaya musu wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna walau karihal mushrikun. To Malali ya yi min tambaya ta farko cewa ina aka kwana. To dukkanin wanda yake bibiyar wannan abin da ake kira shari'a, za a iya ce mata kai tsaye shari'ar wasan kwaikwayo. Dan duk wanda yake da sanin addini, yake da wayewa ta zamani, ballantana uwa uba wanda ya san shari'a, ya san cewa Wannan abin da ake yi wani abu ne da ya fi kama da abin da ake kira hikayatul kait wal kaitiyya, wato kawai kamar wani abu ne na ko tatsuniya ce kawai ta gizo da koki ake yin ta, wani kwaikwayo ne kawai, wasan kwaikwayo ne ake kwatantawa, amma kowa ya san ba shari'a ake ba. Duba da baram-baram da aka yi tsakanin abin da ake tuhuma da kuma abin da ake cewa wai ana shari'a a kansa. Abin da ake tuhuma daban, abin da kuma ake shari'a a kansa a gaban kotu duka kowa yana gani yana ji, shi ma kuma wannan abin daban ne, ba shi da alaƙa kwata-kwata da tuhuma da ake yi ta cewa Maulana Amirul Wa'izin ya yi kalmomin ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba shi da wani jagora irinsa, wanda Maulana Amirul Wa'izina ya yadda ya ɓata da kowa sama da ƙasa baki ɗaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a ita wannan shari'a kawo yanzu ga irin wasannin da ake yi da episode episode daban-daban daban-daban, tana ta sanjawa, tana ta sanjawa, tana ta sanjawa. Amma abin sha'awar, abin da ya fi kyau wato ga masu kallo, ko kuma in ce al'ummar musulmai baki ɗaya masu neman adalci su sa hankalinsu da lura a kai, shine wato kalmar da lauyan ɓangaren masu ƙara, ko in ce jagoran lauyoyin baki ɗaya wanda ake kira Yusufari, bi Yusufari, wannan kalma da ya yi wata rana bayan an fito daga kotu da manema labarai suka yi masa tambaya dangane da ya wannan ilman da wannan malami ke bijirarwa, ya wannan hadisan da yake bijirarwa, ya wannan littattafai da yake markarsu, ya wannan hujjoji da yake ta gwaɓanta su, ya za ku yi da su? Yana buɗe bakinsa sai yake shelanta wa duniya cewa mu fa ba fa muna cajinsa ba ne akan waɗannan hadisan, a'a mu fa muna cajinsa ne akan wata doka da ya take ta jihar Kano, wacce wannan doka za mu iya cewa mubahama ce, nakiratun ce la ta ta'arraf. Kawo yau su ma ba su iya faɗan wacce ce ita wannan doka ba.
Na'am, assalamu alaikum, akramakallahu.
Wa alaikum assalam.
Al'umma za ta so ta san al'umma za ta so ta san a saboda me aka kai ƙara Sheikh Abdul Jabbar a kotu.
To, abinda suka ce
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ƙarar da suka
Al'umma za ta san wace do. Na'am.
Caji ne suka shigar kamar yadda muka gani, tuhumomi ne suka yi su guda huɗu a abin da yake rubuce kenan. Suna tuhumar Maulana Amirul Wa'izina da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karatunsa na kaza da na kaza da na kaza. Ga abubuwan kamar haka. Na ɗaya, dangane da auren Nana Safiyatu radiyallahu ta'ala anha, cewa wannan riwayoyi na Bukhari suna nuna cewa kai tsaye, suna nuna cewa ƙwace ne, suna nuna cewa faɗe ne, abinda wannan riwayoyi suke nunawa kuma suna nuna cewa ƙarfa-ƙarfa ne, ma'ana tilasta ne, fyaɗe ne da ma'anarsa. Sannan kuma shine waɗannan abu, shine ita ce wannan tuhumar da take ɓangaren wannan riwayoyi na ɓangaren auren na Safiya. Sai riwaya ta gaba wacce suka yi tuhuma a cikinta shine riwayar Muslim, cewa in kanatil amatu min wala'idil in kanatil amatu.
Na'am, a yi haƙuri, na ɗin su malam ne ke ɗan abun nan. Muna cikin shiri na musamman na Jikan Magoro wanda zai rinƙa zo muku duk lokaci. Zai zamanto insha Allah yau dai saboda uzurin su malam Ba damar buɗe layi haka da sai ya zamanto 'yan uwa sun kira an ji ta bakin su da kuma mahangar su da tunanin su game da abin da ya shafi wannan shari'ar da ake fama da ita a jihar Kano, wadda aka wasu malamai suka haɗu tsakanin Izala, Salafiya, Wahabiyya da wasu 'yan ɗariƙu Tijjaniya da Ƙadiriyya suka haɗu suka kai wannan bawan Allah ƙara kotu, wanda zuwa yanzu kotu ta yi ɗumi sosai. Al'amura na faruwa amma al'umma da yawa ba su sani ba, wanda zuwa yanzu dai ko ba komai kun ji daga bakin muƙaddamin wannan ɗariƙa, wannan tafiya ta Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, cewa ga ɗumin dai da cikin zafin da wannan shari'a take kai zuwa yanzu, amma canza maudu'i, an ba asalin tuhumar da ake masa ta farko, an tsallake an koma ma wata. To a ƙa'ida kuma ta kotu ko shari'a ba a haka, sai an gama charges ɗinka ɗayan shari'a, sannan in akwai wata tuhuma daban sai a ƙara bijirowa da ita. Amma dai kowa ya san cewa halin ƙasar mu Najeriya, wannan al'amari zai iya faruwa, ba baƙo ba ne in ya faru. Amma muna fatan al'umma ta sa hankali da duba na haƙiƙa. Kai ne ake tuhuma, kace ana zargin ka da abu kaza, sai aka kai ka kotu. Kotun nan da aka kai ka, aka nemi cewa ka amsa laifinka, baka amsa ba, to ya kamata a ji ta bakin ka, sannan kuma a shiga wani charges ɗin daban. Amma zuwa yanzu ba ma wannan charges ɗin suke a kai ba. Kun dai ji daga bakin muƙaddaminsa cewa yanzu ba daga wannan al'amari ake ba, an faɗa ma wani daban, wanda haka kuma ya saɓa ma hankali da tunani, kuma zalunci ne. Su masu shari'a sun sani cewa ba wata doka. To kamar yadda Malam Ibrahim Mas'ud ne ko Mas'ud ya faɗa, to kusan dai shi malamin ya musanta zargin da ake masa na cewa in ma fyaɗe, duk ina jin ya fito ya yi bayani. Ya kamata ku gane cewa al'umma, tuba in mutum ya ce ya tuba, ba kai yake tuban ma ba, kai mai son ya tuba ɗin. Allah azza wa jal yake tuba gare shi, ba kai ba. Saboda da ni da kai da ke duka ba wanda yake da wani al'amari a hannunsa na Allah azza wa jal. Allah ne mai gafara, kuma rahamar Allah yawa ne da ita. Abinda kake tuhuma zai zamanto ba haka ba. A duk da haka yana da kyau al'umma a sa hankali, gar wata ƙiyayya ko wani zafin aƙida ya sa ku ƙi ma mutane adalci. Muhimmin abu a ban ƙasa shine ku kyautata adalci tsakanin ku, ko da mutum musulmi ne ko ba ma musulmi ba. Adalci shine muhimmi. Farko abin da ya kamata al'umma mu gina kanmu da rayuwarmu da addinin mu akan mu a kan shi shine adalci. Kuma ku sani cewa idan aka tozarta Malam Abdul Jabbar akan adalcinsa ko akan gaskiyarsa, to wallahi ba shi kawai aka tozarta ba, har musulunci an tozarta. Wannan ku riƙe a zuciyoyinku. Lalle in an ma Malam Abdul Jabbar wannan an sha, to za a ma miliyoyin malamai. Kowa wani malami ya shirya da wannan. Da wata gwamnati ta hau wadda dama take da ɗan ƙishin ruwa a kansa, za ta masa irin wannan kamun, ta masa wulaƙanci, mabiyansa su ta irin wannan zaman da ake yi a jiya da halin da ake ciki da shauransu. Kar ka yi tunanin in an kada malami akan sha'anin addini, to ka sani cewa fa addinin gabaki ɗayansa aka kayar, in dai ba kayar da shi ne aka yi ba akan rashin gaskiyarsa. To in aka kada shi akan gaskiyarsa, to addini aka kayar. Saboda shi addini ya zo ne don ya tsaida adalci da gaskiya a ban ƙasa. Kaga gaskiya kenan, an kada gaskiya, ka ƙi bada gudunmawa, kin ƙi bada gudunmawa a taimaki gaskiya, me kake tsammani? Wallahi malamin ka ba zai sha ba. Kar kayi tsammanin malamin ka ko malamin ki zai sha. Babu wani malami da zai sha in an zo ana tozarta malamai a irin wannan fannin, ana canja maudu'i daga wannan zuwa wannan. To ku sani cewa ba wani malami da zai sha a ban ƙasa.
Saboda wannan al'amarin kuna ganin ya fara al'amari kaɗan yana yaɗo cikin al'umma, saboda matsala ta da Malam Abdul Jabbar sai na masa ƙarya, saboda matsala ta da Malam. Zuwa yanzu masu irin wannan farfaganda ɗin, masu cika mutane da surutu a media, yau ina suke? Kowa ya shiru game da zancen, saboda me? Gaskiya ta fara bayyana, amma ana so a mata taron dangi, ko an mata taron dangi. Su kansu waɗanda yanzu suke shari'a sun san akan ba a siraɗin da suke a siraɗin ƙarya ne kawai. Saboda duk wanda ya canja zance na cewa ana tunda charges ɗin ya kasance akan auren Ummu Salma ko ina jin kamar yadda malam ya faɗa in ban manta ba, ko abin da ya kama da wannan. Sannan da maganan fyaɗe da ake cewa, to duka wannan ku sani cewa abu ne wanda ya kamata al'ummar mu ta gane. Ya faru da Sheikh Abdul shikenan duka malamai za ku zo malaman ku ba za su sha ba. Ina ba mutane shawara ga ƙiyayya ko hasada ko gaba da wani ta sa ku kuna farin ciki akan abin da ya faru da wani malami. Sani mafi haɗari shine al'umma ta ɗoru akan mafi tsadar al'amari wanda ya zamanto kusan ta tafi akan son zuciya. Shari'ar Malam Abdul Jabbar kowa yana iya ganin ta a fili cewa ya kamata malamai da suke jayayya da shi ko suke tuhumarsa su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Duniyar nan ba matabbata ba ce, za ta ƙare. Da Malam Abdul Jabbar ɗin da su duka za su mutu, kuma za a je gaban wanda ya fi kowa iya shari'a, Allah Azza wa Jal zai yi shari'ar da ta dace. Ku sani cewa ku mabiya masu zafin aƙida, cewa kun ɗauki ɗumi akan abu a al'amari a farko, amma yanzu ba ku bincikar halin da al'amarin yake. Kuma ku sani cewa wannan bawan an riƙe shi ne akan zalunci mafi muni, saboda a Najeriya ne kun fi kowa sani, kai ko ke kin san cewa malamai nawa ne suka fito suka yi fiye da abin da shi ya yi. In ma ya yi laifi, in laifi ne abin da ya yi a Najeriya ne, ma wani malami mafi wanda Allah ɗebe ma albarka yake cewa annabi bai da albarka. Duk a Najeriya ne, yana can gidansa yana shan AC, yana abin da ya ga dama. A Najeriya ne aka samu malamin da ke cewa manzon Allah ma na zagi. A Najeriya ne aka samu wani da ke cewa da Umar bai hana manzon Allah rubuta abin da zai rubuta ba, to da manzon Allah ya rushe addini. Duk a Najeriya ne, amma ba mu ga ɗumin da kuka ɗauka a kansu ba. Ko abun kawai yana da wani side daban, yana ɗaukar wani kana ya zamanto adalci kawai za ka iya shi akan masoyinka ne, ko a'a maƙiyinka shi ba za ka iya masa adalci ba. Ya kamata al'umma mu shiga hankalinmu, taɓa janibin malamai kamar taɓa al'amarin addini ne gabaki ɗayansa ga mabiya waɗanda ke zagi, waɗanda ke har yau suna tuhume-tuhume akan abin da yake nan. To ya kamata komi za ka yi ba ka rinƙa yi a molanka ba. Adalci ba, ko a saɓaninsa ba za ki iya adalci ba. Ya kamata mu shiga hankalinmu, mu kanmu mu ji tsoron Allah game da wannan al'amari. Farko ba wanda bai ɗau ɗumi akan wannan al'amari ba, amma zuwa yanzu abun ma ya zama ma kowa ma ya kaman ya wuce, kuma alhali ana ci gaba da zaluntar wannan bawan Allah. Su waɗannan malaman waɗanda suka yi wannan aika-aika, ka ji su shiru kamar Allah bai halicce su a Najeriya ba. To ya kamata gaskiyar magana, al'amarin wannan bawan Allah al'amari ne da ni da kai da kowa ya kamata ya zama ya shafe shi. Shine addini, shine sahihancin addinin ka, shine sahihancin addinin ki. Zai zama al'amarin musulunci.
Malami ne na addinin Musulunci. A nan za mu tsaya da wannan program ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.